والصلاة آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ bara yanzu suna duniya, amma yanzu ba sa nan, Allah ya karɓe su. Wasu da yawa bara yanzu suna da lafiya, a yanzu ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. To muna farin ciki da yake lokaci ne takaitacce, ba tsawata ake da yawa ba. A madadin manyan baƙi mahadarta, maza da mata da yara da manya, duka muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi dai maulidin manzon Allah makasudin su abubuwa ne guda biyu. Soyayyar annabi shi maulidi yake koyarwa, da biyayya ga manzon Allah. In an karanta mana tarihin manzon Allah, muna jin daɗi da tarihin manzon Allah, sai mu ji ƙaunarsa ta daɗa kama mu. Shi ko manzon Allah, in dai ka ƙaunace shi, to za ka samu dukkanin alhairi da albarka. Kuma yaba kyauta tukuici cikin ƙaunan nan, sai ka dinga kwaikwayon manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi jiya a wani gari a can ƙaramar hukumar Rogo, unguwar Hassan. Mun taɓa kaɗan daga cikin jawami'ul kalim na manzan Allah, kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su, taƙaitattun kalmomi, taƙaitattun kalmomi ne masu balaga da fasaha. Dan ya ce ana afsahul arabi, ji manzan Allah, ya ce ni ne mafi fasahar Larabawa. Li'anna ahlal jannati yatakallamuna bi lugati Muhammadin, domin su ‘yan aljanna general language ɗinsu a aljanna shine Larabci. To a irin wannan kalmomi na manzo Allah ya faɗa hadisi mashahuri, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sayyidina Anas dan Maliku ya ce billahi alazim, ba mu taɓa jin daɗi da farin ciki kamar irin wannan rana da manzon Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so ba. Hadisin nan alhamdulillahi mu dai almajirai ne, amma a cikin shekarunmu ni dai na yi shekaru alal aƙalli kamar 30 da wani abu da jin wannan hadisin da karanta shi wannan hadisin, amma ban fahimci ma wani abu ba sai yanzu a mota da muka taho. Sai yanzu nan daga Gotudun Wada zuwa nan na yi tafakkuri a wannan hadisin. Wallahi sai a yau na ƙara fahimtar hadisin, wannan hadisi na manzan Allah. Ya kamata in gaya wa duniya, in gaya wa 'yan uwa abin da na ƙara fahimta a ciki. Da yawa daga masana wasu duk sun fahimci haka, amma ni dai yau na ƙara fahimtar abu. Manzo Allah ya ce almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda ya so. Sahabbai sun yi murna. To muna towa yanzu a mota zan gaya mutanen mu dan su ba san ma wannan abin ƙara min ilimi ba. Mun to za mu yi tun mu to sai na ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, saboda in dai za mu biyo ta layin mu haka akwai samari da suke zaune, masoyan mu ne. Da zarar za mu to sun dinga a da lafiya, a da lafiya, Allah ya ƙara kusaci. To suna faɗin wannan kalma sai nake gaya wa direba amsar da na bayar, na ce jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Wannan hadisin na Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutsen Uhudu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kansa, sai dutsen Uhudu ya kama harrakawa, yana jin daɗi da hawan manzon Allah. Sai manzon Allah yake cewa da dutsen Uhudu, usbut ya Uhudu, ya Uhudu, ka nutsu, fa ma alaika illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. To shi ma wannan hadisin haka yake. Manzo Allah ya ce dutsen Uhudu, ka tabbata a inda kake, nutsu ya Uhudu, ba wani ba ne a kanka ya kai dutse sai annabi, Annabi Muhammadu kenan. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi mu'minai ko da karan kansu. Mata manzan Allah iyayen mu'minai ne. Manzan Allah ya ce ba wani ba ne a kanka ya kai Uhudu sai annabi, sai siddiqi. Man ko Abubakar ne Siddiq. Ya ce wa shahidani, sai shahidai guda biyu, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu da Sayyidina Umaru. Duk shahada aka yi musu, domin Abu Lu'lu'a shi ya kashe Sayyidina Umaru. Sayyidina Usmanu ‘yan ta'adda ne suka kashe shi. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhudu yana son mu, muna son sa. Ga kuma hadisinsa, almar'u ma'a man ahabba. Kaga mun tafi gaba ɗaya, mutum yana tare da wanda yake so. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗaɗa ma abin, ba ma mu iya mutane da muke son manzon Allah ba. Ashe dutse ma da ya so annabi, Annabi ya ce yana son sa. Dutse ma, ba ma almar'u ɗin ba, mun tafi a iya almar'u, almar'u, almar'u ma'a man ahabba. Shi za ka dinga ji muna ta faɗa a dalilin maulidi, a dalilin soyayya. Me ya zaunar da mu? Soyayya. Me ya zaunar da mu? Soyayya da ƙaunar manzan Allah. Ko annabi muna tare da shi. To ashe ma kan annabi ya ce ma soyayyar da ake masa, dutse ma da yake son annabi, dutse yana son manzan Allah, domin muhabba ce. Na fata ana jin kalmomin nan. Jabal Uhudi yuhibbuna, dutsen Uhudu yana son mu, wani hibbuhu, muna son sa. Yanzu mu a mutane muka ce ya Rasulullahi nuhibbuka, ya manzan Allah muna son ka. To kaga ku ko shakka babu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar mu. Na fata an fahimci abin da nake nufi. Ba iya almar'u ma'a man ahabba ba. Yanzu a nan kamar ka ce ashe'u ma'a man ahabba, duk abin da ya so to ana annabi yana son sa. Haka kututturen dabino ya nuna irin wannan soyayya. Itace kauri, yankakken itacen dabino busasshe, ya nuna yana son annabi. Annabi ya nuna yana son wannan kututturen dabino. Yaya walaƙad karramna bani adama. To duk irin waɗannan abubuwa, jama'a, ƙaunar manzon Allah ita ce sirri, ita ce alhairi. Yanzu nan Sharif Malam Bashir ya magana, Kano garin manzon Allah ne. Ba muna fifita Kano ba ne akan wasu garuruwa. Duk inda kake kana ƙaunar annabi, annabi yana son ka. Saboda haka ya Rasulullah, a karɓi soyayyar mu ya Rasulullah. Wannan taro naka ne ya Rasulullah, na masoyanka ne maza da mata. Soyayyar nan ta amfane mu duniya da lahira. Maulidi ne na gidan Sharif Maruf. Za mu taɓa baitoci na diwani kafin mu taɓa wasu daga cikin jawami'ul kalim. Daga nan mu duba littafin Kissar haihuwar manzon Allah duka dai abin ba zai wuce 'yan mintoci na abin da zai zama awa ɗaya ko da ɗan motsi ba insha Allah. Saboda haka za a yi mana amshi, za mu yi diwani. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تكسس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ما تخصص.
هداني إله بالأمين إلهنا قد أوصلني مولى البرايا إلهنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ما تخصص.
فؤادي مرهون بحبي محمد فلا تم محبا صار للقلب راهنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما قلت يا خير الأنام محاسنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
فزكاتني ذاك الجمال وربما أدال لساني فيه للمد يوازنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
فحبي بذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قد يسور بما جنى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
فتنزيل أمرا كل حين لمن بقى لهبي كشوى مستكنا وزائنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
لتكفي وترد المخر خب بناره فيمسي كمن قد جر بالكف مارنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب.
وكالموتس ثم النقي وباحث بذلف له هتفا فيردى بما جنى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب.
فعبد مقر بالقصور وبالونا ولكنه عن حب أحمد ما ونا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب.
ولمة كسدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب.
وتعلم حلف الخلق أنا عليهم مدى الدار مني والبعيد كما دنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى
وما فيك مما فيك عبد وسهن ودا حديثي للسمير مسافنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
لو الراس مني والمهيا وكلكلي وبدني ورجلي والفؤاد وما هنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
وسالفتي أو كاهلي ثم جانبي فكلي لخير الخلق بلها المداهنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
والأهلون والأولاد وساب ثم ما هوى لي ملكا وما كان داجنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
فسترك عن دهري بذاها محمد ومن كان للمختار من بك آمنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
فما عرف الأيام ربي وما درى سمعتي من ساكنتها مدقاتنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
وأحمد سر الذات والذات سرها تساوى على إدراك الجلد واهنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
بكنزية أو كنت قبل تعارف تحرك من ذا السر ما كان ساكنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
بذاك بدأت تجتيت من نار سره وألقت من ذاك الزمان إلى هنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
على بادن الأسرار أزكى صلاته مع الآل أو من كان للبدر كائنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
محوت بما هم اللفا آمدا أسوى عن العبد والآباد درا ولا قروا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
محوت بما هم اللفا آمدا أسوى عن العبد والأحباب درا ولا قروا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
إلى غيرنا تنهو المصائب إن عدا علينا وينهونا وهم الضر والبلوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
ويشغلنا حب الأمين وغيره عن القتل والأشرار في الجهر والنجوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
حبيب إله العرش مجمع شأنه فتذكاره عندي ألذ من الحلوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
حبيب إله العرش مجمع شأنه فتذكاره عندي ألذ من الحلوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
ولم وأنت لعبده لله سيدا لسادات هذا الخلق حقا ولا دعوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
أباه إله واحد متفضل كريم فلم يضرب له مدرك شعوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
ومنه نوال الكل والكل دائما وقد تركوا من بعد ذا باره رهوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ما هن عاشق إلى ديبة المختار من لا له شروى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل من نالوا به الغاية القصوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
مدى القدر والمقدار من خير مرسل محمد الماهي الذي راكب القصوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
وهب لي بالمختار ما اخترت دائما لديني ودنيائي على وفق ما هوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
To Allah ya saka shi da ayi. Ya yi mana ƙanuni, ya yi mana daftari na ƙaunar manzan Allah da kirari da yabo da salati ga annabi. Duk inda ka kama a cikin waɗannan abayatai na shawar islami, magana suke ta a an giza ka cikin ƙaunar annabi. Ba ina nufin zan fassara baitoci ba, amma da ya kamata ɗan faɗi wani abu. Ya ce hadani ila hubbil amini ilahuna. Ilahuna shine fa'ilin. Ubangijinmu, Ubangijinmu Allah kenan. Hadani ya shirye ni ila hubbil amini, shine ƙarshe a saka mai ƙaunar annabi. Hadisin da muka buɗe, almar'u ma'a man ahabba, jabal uhudin yuhibbuna. Sai ya ce to ai tuntuni ubangijinmu hadani ya shirye ni ila hubbil amini, zuwa san manzon Allah. Kado sana ne maulal baraya ilahuna, wato ubangijin halitta ya sadar da ni zuwa hakan nan, zuwa hakan, zuwa nan ɗin da kuka same ni. Shine kadau ni maulal baraya, ubangijin halitta ya sadar da ni ilahuna zuwa nan nan ɗin, a nan ɗin, a nan nake a ƙaunar annabi. Sai ce fu'adiya, tunanin zuciyata, fu'adu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Fu'ad, tunanin zuciyata. Sai ya ce yan ɗin na ɗebi tunanin zuciyata gaba ɗaya marhunun, na je na jinginar da shi a gurin annabi. Ma'ana tunanin zuciyata yana gurin annabi, ba abin da nake tunawa sai manzan Allah. Ya gaya ma wani baiti yana cewa fa innal tifatal qalbi waqatan li ghayrihi azabun shadidun lastu ardahu yadus, lastu ardahu yahduthu. Juyawar zuciya daidai da kiftawar ido ba ga ƙaunar annabi ba, ai wannan ni azaba ce a gare ni, in ji shawul islam. Kaga sai kai kanka hisabi, wala Allah kai kana dan wai ga wani abu, kana dan manta ma kai masoyin annabin ne, in duka ya duka. To shi ce lokaci ɗaya zuciya ta wai ga abin da ba annabi ba, azabun, sunan wannan abin azaba, shadidun mai tsanani, lastu ardahu, ba zan taɓa yadda ya haɗu fi abu ba. Shi ce fu'adiyar marhunin bi hubbi Muhammadi, zuciya ta jinginanniya ce da ƙaunar annabi. Da yawa matasa ba san jingina ba. Da ake jingina, in talauci ya talauci, mutum ya ba da wani abu nasa, ya karɓi ko gero ko dawa ko wani abu, ya kai kayansa a ajiye, sai ya biya zai karɓo. To shan yana nuna ma wannan jingina, ya ce tuntuni na ba da zuciyata ta zama ajiya da ƙaunar manzan Allah, kuma babu ranar karɓo zuciyar, tana can gurin manzan Allah. Talatin muhibba, masoyi ɗan sauƙaƙa, sarin liƙalbi rahinan, ka tausasa wa masoyi ya Rasulallah, ka kawo laɗifi ga masoyin da sara rahinan lilƙalbi ya zama jinginanne a zuci, zuciyarsa an jinginar da ita ga halaran manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shehu ya ce jubiltu bi hubbil hashimi, jubiltu, jubilatul qulubu ala hubbi man asana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha, hadisin manzo Allah ne, kuma mabani ne lil majhuli wannan. Sai ya ce jubiltu, an kwaba ni, an halicce ni, bi hubbil hashimi. Kaga hubbu hubbu almar'u ma'a man ahabba da yake ta maimaitawa. Jubiltu, an halicce ni, bi hubbil hashimi, da san dan hashimawa, shine annabi Muhammadu.
Wazittani, ka ƙara min ya Rasulullahi, lima hussa, daga abin da ka tattaro, ya khairal anami, ya fiyayyen halitta, mahasinan, ka ƙara min abubuwan da suke masu kyau ne daga abin da Allah ya baka ya Rasulullahi. Fasakkata ni zakal jamalu, wannan kyau na manzan Allah ya sa na yi tsit, ya kustar da ni, ba magana sai dai gum. Ya gaya mu, zai gaya ma wani baiti can gaba, yana cewa fa inna jamalan fil wujudi bi atharihi bi asrihi idza zahara al mahbubu fil hini yankatir. Idan ana magana kyau, me ya kyau? Gaba ɗayan kyau, idan ga kyau ga annabi ya bayyana, to kyau ya gudu sai annabi. Falaysa jamalun ghayru wajhin mudassir. Fasakatani zakal jamalu wa rubbama adala lisani, da yawa harshe na yana ta magana fihi cikin kyan manzon Allah, wazinan lilmadai, ina auna saƙar buhuru na yaban manzon Allah. Fa sai aka soyantar min da zatul Mustafa, zatin manzon Allah, wasu fatuhu, an soyantar min da siffofin manzon Allah, liƙalbi, ga zuciyata. Wa kalbi, zuciyar nan tawa, qad sirru, tana farin ciki, bi majana, da abin da zuciyar ta roro a cikin ƙaunar manzon Allah. Fatunzila amran, ya Rasulullah, ka saukar da lamari kullahinin, a kowane lokaci, liman ma'alihi bika shugulan, ga wanda ya zama na shagalinsa gaba ɗaya a ƙaunarka ne. Wannan soyayyar, ka saukar da lamari ga masoyinka, shine Barhama, mustaqimman wa za'ina, ko yana gari, ko yana waje, ko yana tafiya, ko yana zaune. Mustaqimman, yana zaune ne, wa za'inan, ko yana tafiya, lamarin ke ci sauka gare ni ya Rasulullah. Litakfi, ina neman alfarmarka ka isar mana, wa tardur makar hibbin, kamar yawa da duk makircin mai makirci, mai kulumboto, mai sharri, mai diddige don ya cutar, mai manafanci, to kamar masa da mugun tanadinsa. Allah ya mana maganin masu mugun tanadi a gare mu, da mu kanmu da iyalanmu da ƙasarmu da jiharmu, alfarmar sai na Rasulullahi. Makarakin bin binahari, duk wanda yake wato makircin wato mai hibba, Laraba suna kiran hibbu mai guzuri tsoma, mai diddike don ya cutar, to a mayan masa da tanadinsa binariya kirjinsa. Fahimci ya zama kamar ƙadijar da bilkafi marina, kamar wanda ya bincike hancinsa da tafin hannunsa. Wakal motarsa sun mandakiya, ko wanda yake binciko wato sammun nan mai kisa, wa bahisin, ko wanda ya kwakulo bizirfin lahu hatafan, da ainihin kofatansa ya tono wukar yankansa. Duk wanda ya niyyar cutar da mu, ya zama ya tono wa kansa wukar yankansa. Larabawa suna cewa akuya ce an danne ta za a yanka ta, aka nemi wuka, aka nemi wuka, aka rasa. To sai aka saki akuya, aka ce to tunda ba da wuka a ma sake ta. Ka san akuya idan ta tsufa, wanda suka san akuya, in ta je za ta kwanta tana tona ƙasa, to sai akuya sai ta tono wuƙar yankanta da kanta. Abin da Shehu Islam yake nufi a nan a gwari-gwari, duk mai ƙaunar manzan Allah, duk wanda ya zama masoyin annabi na gaskiya, to duk waɗanda suka yi nufin cutar da shi, daga ƙarshe su suke tono wa kansu abin da zai cuce su. Na faɗi wannan a can cikin diwani na biyar, na satu liman ya baki salamata wal ula yukalli anil madai min kulli qadi fa inna rasulullahi hami zimarihi wa qad jaa mansuran ala kulli qadi. Yake cewa to ya zamana wanda yake yin sammu gare ni, to zai zama mai kisa, to ya zama mai binciko abin da zai hallaka shi ne. Fa abdu, wannan mai yaban bawa ne, mukirrun bil qusuri, wanda ya furici da takaituwarsa, wa bilwana, da lalacinsa, walakinahu an hubbi Ahmad mawana, sai dai wannan bawan Barhama ba shi da rauni cikin ƙaunar manzan Allah. Walin matu qasdi fihim an asuqahu ila hadratil barr rahimi ilahina. Al'ummar manzan Allah, kasancewa ta a cikin su, babban burina In kora su zuwa sanin Allah shine wal mutakasiri fi mu ana suqahum ila hadratil barri. Babban burina a cikin al'ummar manzon Allah in kora su zuwa halarar Allah albar arrahim ilahina ubangijin nan namu. Wata alamu zaka san hal fil khalqi ana alaihim madad dar minni. Idan haka ya ka ina kora mutane suka san Allah, suka sallama manzon Allah, to halitta za ka gano babu wanda ya fi tausaya musu a wannan zamani ina, domin babban buri na kora su zuwa san Allah da manzon Allah. Wal ba'idu kama dana, duk wanda ma yake nesa da ni kamar wanda ya zo kusa ne. Ko wal ba'idu kaman dana, an rubuta da kaman dana, an rubuta da kama dana. Wal ba'idu kama dana, na nesa kaman ya zo kusa ne. Wal ba'idu kaman dana, na nesa kaman wanda ya zo kusa da ni ne. Ita halara ta bayin Allah ba ruwanta da ɗa, ba ruwanta da jika, ba ruwanta da baki ko fari, a'a, duk wanda ya zo mata na Allah na Allah ne. Wal ba'idu kama dana. To wannan shine dai a takeice saboda yanayi na lokaci. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To gurguje kafin mu shiga cikin fadar amari dai har yanzu, kamar yadda na faɗa jiya a wancan gari na unguwar Hassan a Fulatan, mun duba waɗannan fasahohi na manzan Allah. Bari mu taɓa koda kalmomi guda uku ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fasaharsa, maganganun nan nasa na fasaha, ya ce laysa shadidu man galaban nasa, inna mashadidu man galaba nafsahu. Annabi ya faɗi wannan a cikin maganganun da ya a rayuwarsa. Maganganu ne masu kulle da hikimomi da fasaha. Mai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mu a gurinmu ɗan dambe, ko wanda ya iya kutufo, ko wanda ya iya kwarfewa, ko wanda ya iya kokawa, mu a gurinmu ba mai ƙarfi ba ne. Mu ba shi ne mai ƙarfi a gurinmu ba. Mai ƙarfi a gurinmu wanda zuciyarsa take so ta hallaka shi, ya take ta, ya buga ta da ƙasa, ya fi ƙarfin zuciyarsa. Ko zuciyarsa tana so ya saba Allah, ta riya masa abin sha'awa, amma ya fi ƙarfinta, to wannan shine mai ƙarfi. Amma dan mutum yana da ƙarfin jiki da ƙwanji, kuma da an yi magana ya kada mutane take su, to mu ba mai ƙarfi bane a gurinmu. Mai ƙarfi wanda ya rinjaye zuciyarsa. To Allah ba mu iko rinjaye zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin jawami'ul kalim nasa, kalmomi matattara fasaha, sai manzon Allah ya ce laysal khabaru kalma ayanati. Da Hausa, gani ya kori ji. Shine abin da annabi ke faɗa, gani ya kori ji. Da mutumin da ya zo yake ba ku labari ya ce wallahi na ji kaza akai, kaza akai, na ji. Wani ce gafara, ni a gabana akai. Wanne ne ya fi? Wanda ya ce a gabana akai, a gabana akai. Shi yasa a nan aka fahimci cewa wannan kalmar sai ta fassara hadisan annabi da yawa. Ko hadisin da manzo Allah yake cewa duk wanda Allah ya karɓe masoyansa, duk wanda Allah ya karɓe masoyansa kuma ya yi haƙuri a bisa masoyan nan nasa, to Allah zai canja masa waɗannan masoyan da mafifitansu daga aljanna. Sai manzo Allah ya ce ina nufi idanuwa. A sha duniya duk mutumin da Allah ya karɓe ganinsa, to ya shiga cikin garari babba, saboda rashin idanuwa larura ce babba. Allah ya kare mu. Kenan kurma ya fi makaho dama-dama, domin zai iya gano bala'i ya taka a wuce. An gane yayi, saboda shi kurma yana gani, amma makaho baya gani. Shi sa manzo Allah ya ce laysal khabar kalmu ayana.
No.
Gani ya kori. Da za a ba mutum zaɓi, cuta kowace ba a santa, a ce da a karɓe mutum kunnensa da a karɓe mutum idansa, wanne ya zaɓa? To ma zai tuno kalmar manzan Allah, laisar kamar Kalmar ayana gani ya kori ji, ji sayyidul wujudi. Ga wani hadisi in ji manzan Allah, wanda al'umman manzan Allah ina ma su tsaya su aiki da hadisin nan, da an samu arziki na duniya da lahira da gaggawa, da an samu sauƙi na rayuwa. Magana ce takaitacciya, yanzu nan za ka ji ta, in ji annabi. Kuma kowa ma san ta anan, ko kuma a tuna muku, a tuna kan mai annabi ya faɗa: albala'u muwakkalun bil mandiki wa salamu kitabi. In ji masu rubuta wasiƙa. Jama'a, ana ji? Ana ji? Ana ji? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce albala'u muwakkalu bil mandiki. Shi ma a nan za mu tsaya, in mun je wani garin ko mun je wani gurin ma daɗa ɗorawa a cikin kalmomin manzan Allah na balaga. Amma fa sai mun fassara wannan. Albala'u muwakkalin bil mandiki. Yanzu kenan duk bala'o'in da muka gani a duniya suna damun a dalilin wannan gurin ne. Iya kalman nan, annabi ya ce bala'i gayyatau ne, da harshe bala'i yake zuwa. Sunan abin gayyatau. Annabi ya ce mu guji gayyatau. Ai shinkafa ta kai kaza, ta kai kaza, ai nan gaba ma sai ta kai kaza, ai nan gaba taliya za ta, ai fetur ya kai kaza, ai nan gaba yara za su lalace. Allah ce eh, mun ji, tunda kun fara zai zo.
La ilaha illallah. Astaghfirullah alazim.
In ji sayyidina Rasulullahi. Shi sa magabatanmu idan ka tambaye su akwai canji, sai su ce da sauƙi, ba za su kira waccan ɗin ba, ko ba haka wani? Saboda ko dai sun ga hadisin ko ba su gani ba, bala'i da baki ake gayyato shi. Abu bai kai naira kaza ba, yanzu nan wani sai ya magana, ai abu kaza a guri kaza ya kai naira kaza, shine kayan sai ya ɓoye. Ta nake yanzu an ce duk masu dukiya zuwa suke suna sai amfani a gona. Ba je muke tafiya ba ne, an ce suna sai amfani a gona, mai gonar za a sai a sussuke a waye, wai an ajiye, saboda tunanin wanda ya ajiye abin ya tsada, zai ce ai bana za a yi kaza. To albala'u muwakkalun bil mandiki. Wannan gayyato din musifa ce, ka gayyato kanka alhairi. Misali, mutum ne zai ga wani yana tafiya da ɗanka, ce ɗan gyara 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 gyara, zai faɗi, zai faɗi, zai ga ya faɗi, ce daman na san zai faɗi, ka ji fa? Duk yana nan, duk yana nan. An gane ko? Mutum ya ji abin hawansa kaza kaza, kai kar ba ɗauke, kar kaza kaza, sai an ɗauke, daman na san za a ɗauke. To gaibu ka sani? Duk wannan albala'u muwakkalun bil mandiki ne. Sunan wannan abin albala'u muwakkalun bil mandiki. To idan mutum zai magana, idan ka gayyato wa kansa alhairi. Iyaye mata kullum ana gaya musu, ɗanki, ƴarki, ki saba da ɗan kirki, ɗan albarka. Amma tsinuwa ana tafiya tare da manzan Allah. Ai mun karanta hadisi, wata mace tana kan taguwa, sai ta tsinewa taguwar, sai manzan Allah ya ce to ai nesa da wannan taguwar da aka tsinewa. Sahabban suka ce wallahi ba mu ga wannan taguwar ba sai da kowa ya guje mata, saboda baki guba ne. Shi ne manzan Allah ya ce albala'u muwakkalun bil mandi. Shi yasa muna amfani da wannan dama, Allah ya mana albarka.
Amin.
In muka jawo kanmu albarka, Sai ya zama albarka. Amma duk lokacin da muka gayyato wa kanmu matsaloli, to matsaloli za su dinga zuwa ne saboda mu muke gayyato su, in ji manzan Allah. Za mu tsaya iya nan a cikin waɗannan jawami'ul kalima na sayyidina Rasulullahi. Yawwa, albala'u muwakkalun bil mandiki, bala'i da baki ake jawo shi, to da baki kuma ake korarsa. Yanzu dai dalar nan da ake ta cewa ta tashi ko? Dala ta tashi, dala ta tashi, komai ma sai a ce dala ta tashi. Wani abun wani ma bai taɓa riƙe dala a hannunsa ba tun da yake, amma da ka taɓa shi ce dala ta tashi, dala ta tashi. Duk wannan yana daga cikin albala'u muwakkalun bil mantiq. To Allah ka wani alhairai dan alfarmar sai na Rasulullah. Yan uwa, za mu koma cikin littafin kisar haihuwar manzo Allah. Muna da ragowar 'yan mintoci insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske so ya bayyana da hasken shugaban samammu, yana nufin ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka, wato a cikin siffa irin ta mutane. Kuma Allah ya nufi cikin tsantsar falalarsa ya samar da halitta ta cikin hasken manzan Allah, sai ya ƙagi wannan haske na manzan Allah daga haskensa. Wannan tun kafin hijabai, tun kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, Allah ya sanya hasken manzan Allah ya zama ginshiki, yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, yake cewa manzon Allah ya ce Allah ya halicci haskensa shi annabi Muhammadu tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai, tun kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Ibrahim da annabi Sulaimanu da annabi Musa da annabi Isa da shekara 624,000. Sai Allah ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko na ƙudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul ta'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzan Allah a cikin hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama shekara 11,000 hasken manzan Allah yayi yana tasbihi subhana alami sirri wa akhfa. A cikin hijabul minna shekara 10,000 hasken manzan Allah yana tasbihi subhana rafi'il a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 hasken manzan Allah yana tasbihi subhana ra'ufur rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 hasken manzan Allah yana tasbihi subhana man huwa da'ima la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimul hakimi. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 hasken yayi yana tasbihi ga Allah yana subhana zil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azimi. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A cikin hijabul rafi'a kuwa shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 hasken sayyidul wujudi yayi yana tasbihi ga Allah yana subhanal qadimil azami. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'bud. Babban annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci: min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in Ya Rasulullahi, tun kafin halitta ka yi tsarki, tun kana cikin inuwoyin aljanna, kana tsatsan Annabi Adamu, haisu ya kusafar waraku, tun a lokacin da Annabi Adamu yake ɗan faraganye da shi da Nana Hawwa'u. Sun ma battar bila da la basharu, sannan ka zo duniya a wato sirri na jikin wato iyaye wanda ka biyo ta tsatsan su, a lokacin ba bayyanannen mutum ne na halitta ba, anta kai ya Rasulallah, wala murgatun ba tsoka ba, wala alaku ba gudan jini ba, mutahharan kai abin tsarkakewa ne, ka hau jirgin Annabi Nuhu. Wa qad aljama nasaran wa ala wurgara'u, a lokacin da ruwan tufana ya halakar da gunkin nasaru da masu bauta masa. Urita narar khalil muktataman, ya Rasulullahi, ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim kana koya a tsatsansa, ta julu fiha, kana kewayawa a cikin wuta, walasta ta tariku, gashi ko baka konewa, saboda Allah ya ce da wutar ta zama sanyi ne aminci ga Annabi Ibrahim, kana raransa ne, shine dalili. Tunqalu min salabin ila rahimin, ana ciro ka daga tsatsanni zuwa mahaifa. Idza maza alamun, idan wasu halitta ta mutane ta wuce, ba da bugu, sai sabon zubi ya bayyana. Hatta tawa bai tukal muhaiminu, har gidan nan naka mai tattarowa ya tattaro ka daga matar da ake kira Kindifa, matar Iliyasu, wanda akwai gwarazan 'ya'yan Larabawa wanda ta haifa wanda suka zo ta ƙarƙashinta. Wa anta lamma wulidta asharaqatil ardu, wallahi ya Rasulullahi, kai yayin da aka haife ka ƙasa ta wato haskaka, wa da abbi nurikal ufuq, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah, ji Abbasu. Mu ma ta cikin wannan haske, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsowa. Akwai mai baitoci guda biyu, Ibn al-Kade ya yabi Annabi yana cewa: ya Mustafa min qabl na Adamin, ya abin zaɓi wanda aka zaɓe shi tun kafin halitta Annabi Adamu, wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu, halitta a lokacin ma ba a buɗe ta daga kullewa ba. A yaru makhluqun sana'aka ba da ma a sana'a la akhlayyar kallaku, yanzu wani abin halitta zai nufin ya kure ya banka bayan Allah ya ce da kai wa innaka la ala khuluqin azim? Ai ba wanda ya san ka sai wanda ya yi ka. Shehu Islam ya ce a nan ni ma sai na yabi Annabi, na ce har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiye wanda malaka Jibril yake kai kawai zuwa gare shi. Ta ina za a samu sa'an Annabi ko kinan Annabi ko irin Annabi, bayan tun azal Allah ya rufe ɗauka Annabi? Shine badaɗin Allah, mai zance da Allah, ruhin Allah, Allah nan da ya kaɗaita da zarkakuwa, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai mamakin ɗaukakar Annabi, mamakin tsarkin Annabi. Annabi ne mai kawo ɗauki, da an ce kawo ɗauki sai kawo ɗauki, saboda Allah ya sallama masa abubuwa da yawa. Shi mai karamci ne, gyaran da Annabi ya zo gyara wannan halitta kuma shine wadatuwarta. Ya yawaita da yawa, an shayar da gajimaren ruwa a albarkacin fuskar manzon Allah. Zababben halitta, taskar halitta, shirya halitta, farin wata ne wajen haske, zaki ne wajen ba gaba da gaba ba, kogi ne wajen baiwa in ya kwaranyo kai gaba da nan. Annabi duka ne, idan ana magana duka babu magana gutsire, domin kogi da zaki da farin wata ai wani gutsire ne, shi ko Annabi duka ne. Ana magana duka ai ba maganar wani ɓangare. Saboda haka mai balaga idan ya yi nufin zai kai kurewa, zai dai samu abin da ya samu ne. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, ga wani bawa a fakacinku, a farfajiyar ku, sunansa Barhama, ce cikin abin da ya roro. Ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salati da tasalimi a jajjere su tabbata ga manzan Allah abin zabi wanda nake neman kwaranyowar baiwarsa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata da alayen Annabi da sahabbai, matuƙar mai kira ya ce ya fiye wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. Daga nan Maulana Shehu Islam ya ci gaba a cikin wannan littafi bayan an kawo salati, ya ce an rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Ga hadisi nan daga Sayyidina Umaru dan Khattabi yake cewa wata rana manzon Allah ya ce, ya Umaru, ka san ni ko waye? Ai ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci komai daga haske na, wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700.
Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba dan alfahari ba, ni alfahari na ka kira ni bawan Allah. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, da hasken hankula da yake kawo nan halitta daga haske na, hasken sanin Allah daga haske na, hasken da yake cikin zukatan mu'mini daga haske na, ba dan alfahari ba. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda saboda dalili na Allah ya tara annaba da manzanni, yace idan sun zo suna zartar da annabta za su gaya wa al'ummar su ina nan tafe, kuma idan na zo na same su za su sallama min. Haka Alƙur'ani ya tabbatar, annabawa suka tabbatar da haka. Allah ya ce ku shaida ina daga masu shaidawa. Zaɓaɓɓiyar halitta ta shine Annabi Muhammadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin Ubangiji halittu. Wannan shine hujjar Allah akan halittu, shi manzan Allah. Ma'ana hujja, ba ka da uzuri, ba na da uzuri, sai na sallama wa manzan Allah. Saboda haka Allah ya gaya wa annabawa, to haka al'ummar manzan Allah. Allah ya ce ku shaida ana daga masu shaidawa. Duk wanda ya juya baya ya fita daga da'ira ta biyayya. Annabawa ba za su fita ba daga da'ira da mu waki. Ga hadisi nan na Sayyidina Jabiru dan Abdullahi. Wata rana Sayyidina Jabiru ya ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, ina so ka bani labarin farkon abin da ka halitta da abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce, ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka Annabi Muhammadu kafin komai. Wannan haske yana kewayawa a kudurar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lawal mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko maganar rana ko maganar farin wata ko mutum ko aljanna. Yayin da Allah ya so ya halicci halitta, sai ya kasa wannan haske na sayyidul wujudi gida huɗu. Kaso na farko alƙalamin kudura, na biyu lawal mahfuz, na uku al'arshi. Aka sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko mala'ikun ɗauke da al'arshi, na biyu kursiyu, na uku ragowar mala'iku. Aka sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko sammai, na biyu ƙasai, na uku aljanna da wuta. Aka sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko hasken muminai, na biyu hasken zukatansu, na uku hasken sanin Allah, shine ɗebe kewa ta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce na yi salati taslimi. Allah salati duka da taslimi duka da ɓangare su tabbata ga wannan abin zaɓi zaɓaɓɓe wanda aka turo shi daga jama'a farare. Daga nan Shehul Islami, Allah ƙara yarda gare shi, ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci Annabi Adamu, ya halicci Annabi Adamu, ya samar wa Annabi Adamu girma, domin ya halicci Annabi Adamu da ƙudurarsa da girmamawa, ya sanya wannan haske a tsatson Annabi Adamu bayan ya busa masa rai, kuma ya umarci mala'iku su gaida Annabi Adamu, ya zauna da Annabi Adamu a cikin aljanna. Mala'iku suka tsaya sau sau suna kallon hasken manzan Allah. Sai Annabi Adamu yake cewa, ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya bayana sau sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zai fita daga tsatsanka, kuma shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙon alfarman a dawo min da hasken inda mala'iku za su dinga gani na gaba da gaba, ni ma ina ganin su. Aka sa hasken manzan Allah a goshin Annabi Adamu, mala'iku suna tsayawa suna jin daɗi da kallon hasken manzan Allah. Sai Annabi Adamu ya roƙi alfarmar a ciro wannan haske a sa masa a inda shi ma zai dinga gani. Aka ciro wannan haske aka sanya masa a ɗan yatsa manoni. Annabi Adamu ya ce akwai ragowar wasu hasaken? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa al-khulafa'ul arba'a. Annabi Adam ya roƙi alfarma a sa masa a ragowar ɗan yatsu, aka sa hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Aliyu, hasken Sayyidina Usman a ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Malamin Shehu Islam ya ci gaba da faɗa cewa haka dai hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ana ciro shi daga tsatsanni tsarkaka tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Ishisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Ismaila zuwa tsarkakan mahaifa. Babu wata mace da za a ce ta taɓa lalata ko wani namiji a ce da lalata aka haifi annabi. Allah ya tsarkake wannan. Shi sa manzon Allah ya ce an aiko ni daga cikin tsarkaka zaɓaɓɓun 'ya'yan Annabi Adamu zamani bayan zamani.
Babu wani gida, wato dangi, da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin mafi tsarkinsu. Imam Busiri ya yabi manzan Allah da waɗannan baitoci na cikin Hamziya, ya ce da manzan Allah: ya Rasulallah, baka gushe ba tun a ɓoyayyun kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da iyaye maza. Ba wani zamani na tafiyar manzanni sai waɗannan manzanni sun ba da labari ga al'ummar su cewa annabi yana nan tafi. Haka dai abin ya kasance har zuwa bayyana jikin manzon Allah na jiki da jini da tsoka da misali a jikin halitta. Sai ga hasken annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyalkyalawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa a wani dare daga cikin dare mahaifin manzon Allah ya yi bacci a farfajiyar harami, sai mafarki ya ga sarƙoƙi guda uku suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa a gabas fara, ɗaya a yamma, ɗaya ta zama bishiya koriya mai hasken ganye ta tunkare da sama. Mutane sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye sai yake tambayar masu fasara mafarki, suka ce: haƙiƙan nan fasarar mafarkinka, kai za ka haifi wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Ko da Allah ya so ya bayyanar da sayyidul wujudi, sai ya jefa wa mahaifinsa ya yi aure, ma'ana jefa masa san aure bayan mata ya kyawawa sun neme shi, sun kashe masa kuɗi. Ya inganta akwai wata bayahudiya ta ga wannan haske na manzon Allah a goshin Abdullahi, ta ce Abdullahi ya lalata da ita. Mahaifin manzon Allah ya ce: a'a, ni da in yi lalata gara na mutu. Halal ba gagara ta ba, zan nemi bayyanarta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. To ke wannan mata ya kike nema na da lalata? Ai ba zan yi ba. Sai wata rana mahaifin manzon Allah Abdullahi yake gaya mahaifiyarsa, wato kakar manzon Allah kenan, yace: ina so ki nema mani ƴar Larabawa mafiya kyawun dangi, mafiya wato kwarjini da kamala da mafi kololuwar matsayi a cikin 'ya'yan Ƙuraishawa. Sai mahaifiyar Abdallah, kakar manzo Allah, ta ce: kai, Allah ya ƙara ma soyayya. Sai aka duba 'ya'yan Larabawa, ba wacce ta ƙayatar a wannan zamani sai da Amina. Aka nemi wannan aure, aka yi aure tsakanin mahaifin manzan Allah da mahaifiyar manzan Allah, kuma aka ɗau cikin manzan Allah, shugaban farko da ƙarshe. An karɓa daga Salu ɗan Abdullah a Tustari yana cewa yayin da Allah ya ƙaddara za a ɗau cikin manzan Allah, ma'ana a daren dare ne a cikin watan Rajab, daren Juma'a ne, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu mai kula da aljanna ya buɗe aljannar Firdausu saboda manzan Allah ya tabbata. Wato an saki bonanza kenan. Duk wanda ya bada wani abu dan manzan Allah ta nan ya kwaikwayo. Mai kira ya kira a sama da ƙasa yana cewa: kai, ku saurara, hakika wannan haske abun ɓoyewa, abin taskacewa, wanda annabi mai shiryawa yake a yau cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, wanda a cikin mahaifarta ne halittarsa za ta cika, kuma zai fito zuwa duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. An karɓa daga Kabul a habari, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama, an yi kira a ƙasa da dukkanin gurare na ƙasa, ana cewa: ku saurara, haƙiƙa hasken nan wanda annabi ma'aikin Allah yake cikinsa yau cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina. Aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Aka wayi gari gumakan duniya duk sun kikkife. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da talauci da matsaloli, sai ƙasa ta ɗauko da 'ya'yan itatuwa da ainihin amfanin gona. Arziki ya zo wa Larabawa da kansu, suka ce wannan shekara sunanta shekarar buɗi da walwala. Ga hadisin Abdullahi dan Abbasu nan, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace yana daga cikin alamun ɗaukan cikin Sayyida Amina da manzon Allah, dabbobi ma na Qurayshawa sai da suka yi magana. Dabba ta kalli dabba ta ce: ke, na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban halitta Annabi Muhammadu, kuma shi ne fitilar duniya, fitilar mutanen duniya. Babu wani gado daga cikin gadaje na sarakuna masu girma da mulki sai da gadajen suka karere. Dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, duk suna bishara. Haka nan halittun cikin ruwa su ma sun yi irin waɗannan bisharori. Ya kasance daga cikin watannin da manzon Allah ya a cikin mahaifiyarsa, sai an yi kira a sama a kowane wata, an yi kira a ƙasa, ana cewa: ku yi farin ciki, hakika bayyanar baban Ƙasim mai gamammiyar albarka ta kusa. Daga sashin malamai an samu cewa sai da Amina ta ba da labari cewa yayin da su ciki da manzon Allah, A cikin watan Rajab ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa, "Lale da kai ya Muhammadu." Sai idan Amina ta ce, sai na ce da shi, "To kai kuma kai waye?" Sai ya ce, "Ni ne Adamu," annabi Adamu kenan, baban mutane ɗin nan. Sai da Amina ta ce, "A to me kake nufi?" Sai ya ce, "A ki bar ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi shugaban mutane kuma alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar." Sai da Amina ta ce, a wata na biyu kuwa da cikin manzan Allah, sai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Aminci ya tabbata gare ka ya manzan Allah." Sai da Amina ta ce, nace, "Kai kuma kai waye?" Sai ya ce, "Ni ne Shisu." Sai na ce, "Ah, to me kake nufi?" Sai ya ce, "Ki bar ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi ma'abocin Alkur'ani da hadisi." Wata na uku kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah." Sai na ce, "Ah, to kai waye wannan?" Sai ya ce, "Ni ne Idrisu." Na ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora." A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Amince tabbata gare ka ya masoyin Allah." Sai na ce, "Kai wane ne?" Sai ya ce, "Ni ne Nuhu." Na ce da shi, "To me kake nufi?" Ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe." A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah." Na ce, "Kai wane ne?" Ya ce, "Ni ne Hudu." Na ce, "Me kake nufi?" Sai ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi ma'abocin ceto a ranar ceton muminai, azaba ga kafirai." A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Amince tabbata gare ka ya rahamar Allah." Na ce, "Kai wane ne?" Ya ce, "Ni ne Ibrahim badaɗin Allah." Na ce, "To me kake nufi?" Ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki." A wata na bakwai kuwa wani mutum ya shigo gare ni yana cewa, "Aminci ya tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaba." Na ce, "To kai kuma kai wane ne?" Ya ce, "Ni ne Isma'ilu wanda aka fanshe shi da yanka babba." Na ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye." A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah." Na ce, "Kai waye?" Ce, "Ni ne Musa ɗan Imran." Na ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani." A wata na tara, shine Rabiul Awwal da muka wuto, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa, "Amince tabbata gare ka ya cika makin annabawa, kusatuwa ta kusata gare ka ya shugaban manzanni." Na ce, "Kai waye?" Sai ya ce, "Ni ne Isa ɗan Maryam." Na ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, abin kambama darajojinsa, sayyidina Muhammadu Rasulullah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam." Maulana Shehul Islam ya ci gaba da kawo addu'o'i a nan, yake cewa Ibn Ishaqa ya rawaita hadisi cewa sai da Amina ta ce ita bata gane ta ɗau ciki ba, ma'ana ba ce laulayi, zama da kyar, tashi da dabara ko amai ko ciwon jiki ba, kawai dai ta gabata al'ada. Tana nan tsakanin bacci da faɗake sai ta ga wani mutum ya bayyana gare ta yana cewa, "Shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa?" Sannan wannan mutum bai sake dawowa ba sai da haihuwa ta ta kusa. Ya ce da ni idan na haife shi in ce Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, kuma in sa masa suna Muhammadu. Yana daga cikin girmamawa da Allah ya manzo Allah. A shekarar da aka yi manzo Allah ba haifi mataye ba, maza aka dinga haifa saboda shirikiya ga sayyidina Rasulullah. Sai da Amina ta ce yayin da suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daren Juma'a a watan Rajab, ba wani gida a Makka sai da haske ya shiga cikin wannan gida. A farkon dare daga cikin watannin da aka ɗau cikin manzon Allah, katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kasantattu sun cika da bishara. A wata na uku ƙoramar Sawata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sururruka suka bayyana ga sai da Amina, ɓoyin sururruka. A wata na biyar sai ƙoramar Sawata ta kafe ƙarƙaf. A wata na shida wutar Farisa shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba sai ta mutu. A wata na bakwai sai zankwayen kan ginin sarkin Kisra suka tsantsage, sai kambin kansa sai ya faɗi na sarauta, hular sarki ce. Bakin ciki ya masa yawa a cikin wata na takwas, sai ya tambayi masu fassara mafarki da bokaye, suka ce, "Kai, haihuwar ɗan Adana ce ta kusa, shine annabin ƙarshen zamani, yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da kuma littattafan da aka sako annabawan farko. Kuma wannan annabi da za a haifa shine wanda za a bashi Alƙur'ani." A cikin wata na tara, shine Rabiul Awwal kenan, wanda aka haifi manzo Allah, sai farin ciki ya tabbata ga sai da Amina da dukkan murna. A daren farko sai aka bata wannan farin ciki, dare na biyu aka bata bishara da samun buri Dare na uku aka ce da ita zaki wato kina ɗauke da wanda zai tashi da godiyanmu zuciyarsa da ruhinsa. A dare na huɗu sai ta yi tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta sake ganin Annabi Ibrahim a cikin baccinta, ita dai sai da Amina, Allah ya ƙara yarda gare ta. A dare na shidda sai dukkanin farin ciki ya cika gare ta, bai yanke ba, bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya sauka gare ta, wadatuwa ta lulluɓe ta. A dare na takwas sai ta ji harshe na murna da farin ciki yana kira yana cewa, ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara arzuka da wadatuwa suka bayyana gare ta. A dare na 10 ta ji amo da diriri na mala'iku suna kirari da yabo da ainihin wato tsarkakewa ga Ubangiji. A dare na 11 dukkan wahala da gajiya suka bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda, naƙuda tana so ta kama ta cikin farin ciki da walwala. Yayin da naƙuda ta zo wa sai da Amina, ita kaɗai ce a gida, sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya safi kirjinta, dukkanin tsoronta ya kau. Sai aka zo mata da abin sha fari, sai ta sha, sai haske maɗaukaki ya suka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye kansu ɗaya, sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf, Larabawa ne kyawawa, sun zura mata ido. Sai ta ce, a'a, ta ina kuka san da ni? A wata ruwaya kuma ɗaya daga cikin waɗannan mataye ta ce, kada ki damu, ni ce Asiya, wannan mumina wadda take matar Fir'auna wanda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuwa ta ce, ni ce Maryam, wato mahaifiyar Annabi Isa, Maryam ‘yar Imrana. Waɗannan ragowar matayen kuwa sunan su Hurul Ini. Sai da Amina sai ta ga wani abin shimfiɗawa da ake kiransa dibaji fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai da Amina Allah ya buɗe mata idanuwa, ya yi mata hijabi, ta ga Larabawa, wato mala'iku ne suka yi shigar Larabawa da fararen kaya, a hannunsu akwai suntula na azurfa. A sai ta ga wani garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Su waɗannan tsuntsaye da suka lulluɓe ɗakinta, bakunansu na zumar ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina sai ta ga an kafa wasu tutoci guda uku, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku tashi a bisa digadiganku kuna masu girmamawa da wanda halittun Allah suke girmama shi, shine sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alaikum ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum ya man ahabbahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum ya man ittafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wahib az-zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sarir al-majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasifu da abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man shakiru da hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man khashi'ul khadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitul lakir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansurun nasir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Uwa maza da mata na kusa da na nesa, kowa ya shagalta cikin addu'a. Kowa ya shagalta cikin addu'a. Malamanmu masana sun gaya mana, kuma mun yarda, kuma mun jarraba, kuma mun ga cin jarrabawar. Duk inda aka karanta kissar haihuwar manzo Allah, aka yi wannan miƙewa, aka yi gaisuwa, bukatu suna biya. Allah, bukatunmu ka bar mu da manzon Allah, ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ka ba mu ikon kwaikwayonsa, ka ƙara mana ƙauna ga iyalan gidansa da sahabbansa. Allah ka saka mu da alhairi. Allah ya saka shi Tijjani Abul Abbas da alhairi, da Maulana Musa Ibrahim, da Shehu Malam Tijjani bin Usman, da Shehu Malam Ino Madabu, da sauran dukkanin shehunanmu, hususan a shiyukul arba irin shi Malam Atiku, shi Sani kafin ƙarshe mai hula da sauransu, da dukkanin shehunanmu na Najeriya da ma na Afirka na duniya gaba ɗaya. Wannan kara kaina da muke a cikin lamarin manzon Allah, Allah ka ci gaba da nuna mana wannan alhairan haka, ka tabbatar da mu a haka, ka raya mu akan haka, ka karɓi rayuwar mu akan haka, ka tashe mu a haka cikin ƙaunar sayyidina Rasulullah. Duk wanda ya zo wannan guri, masu buƙatu na alhairai Allah ya biya mana. Allah muna roƙon Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacinmu na Najeriya. Waɗannan jihohinmu na arewa, irin waɗannan sace-sace da ake tashi hankali, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ɗauke waɗannan bala'o'i da yunwa da ake fama da tashin farashi, Allah ya mana maganin haka. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah ya ƙara mata arziki da kwanciyar hankali da ni'imomi. Allah, duk waɗanda suke so su kawo mana kutun gwila a Kano don su ciyar da Kano baya, Allah kai mana maganinsu. Allah, duk abin da muke tsoro Allah ya kawo mana da shi. Waɗanda duk suke kutun gwila saboda Kano ta yi musu shiga hanci da kudindine, saboda arzikin da Allah ya bata na malamai da attajirai da arzuka, waɗanda duk suke damuwa suke so su yi taɗiya a ci gaban Kano, Allah ya taɗe su, Allah ya mana maganin su kuma sai na Rasulullah. Kuma Allah ya sanya arzikinmu da albarkanmu a cikin irin waɗannan shekaru masu albarka. Masu sana'o'i Allah ya ba su ci gaba a cikin sana'o'insu. Waɗanda ba su da jari Allah ya ba su jari mai albarka. Waɗanda ake bi ba su suka, Allah ya ba su ikon biyan bashi. Waɗanda suke neman aure Allah ya lamunce wasu abin yin auren a cikin jamala da kamala, da abin da za su yi auren da abin da za su yi gidaje da abubuwa na rayuwa. Allah ka rangwanta mana kuma manzo Allah. Shi wannan matashi ko ce abokina magidanci a Sheikh Malam Muhammad Ma'ruf a Sharif, wanda shine mai gayya mai aiki, Allah ya saka masa da alhairi. Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya ji kan Sharu Gambayako da dukkanin zurgo'insu, Allah ya ji kan Sharu Usman da dukkanin zurgo'insu. Akwai Sharif Malam Bala, abokina, amini na, hafizi, marubuci, kuma masoyinmu, kuma sabiqun al-awwaluna a zawiya, Allah ya saka masa da alhairi. Allah ya da bashi walwala cikin dukkanin harkokinsa, da sauran mutanenmu na zawiya a sabiqun al-awwaluna, da ma waɗanda suka zo daga baya, da duk waɗanda suka halarci wannan guri, Allah ya riƙa maimaita mana kuma sai na Rasulullah. Saboda akwai ɗan nesa kuma su zo da abun hawa, musamman babura, yana da kyau mu taƙaita. Ina neman Malam Bashir ɗin ya zo ya mana hatama ko ya wakilta wani ya mana hatama, saboda ba zan iya sanin wasu ba. Farko mun buɗe da kasancewar ita wannan unguwa sunanta Sani Abacha Youth Center ko Cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin nan jihar Kano. To Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Ita kanta wannan unguwa mun shigo mun ganta da gate saboda tsaro. To Allah ya daɗa tsare ta. Allah ya daɗa ba ta tsaro ɗin kamar yadda muka yi wa jihar Kano neman tsaro a gurin Ubangiji. Saboda haka muna neman sai ne ko yana da magana.
Baya kusa.
To sai di man Salisu, sai di Malam Salisu ya godiya, shak mai ishiriniya ya yi addu'a sai a shafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Eh, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ƙara wa kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ɗaukaka. Abin da aka yi mana aka raya mana unguwarmu, Allah ya raya zuriya a cikin soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara kusanci, Allah kai gajiyar da ku. Wannan hanya da kuka bi ta Shehu Malam Tijjani ɗan mota, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara tabbatar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Sai Sharif mai ishiriniya nan ce.
فاتحة صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Duk abin da aka roƙa Allah ya amsa, abin da aka karanta a wannan guri Allah ya karɓe shi. Duk yan uwa abin da suka zo da shi na farin ciki Allah ya ƙara farin ciki. Wannan malami da ya shigo ya sharrafa wannan guri, Allah ya sharrafa lamarinsa. Allah Ubangiji ka ɗaukaka al'amura, Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara soyayya. Duka yan uwa, Ubangiji muna roƙonka Allah ka haskaka mu da soyayyar manzon Allah, Allah ka ƙara haskaka mu da soyayyar manzon Allah, Allah ka wanke mana zukatanmu ka bar mana annabi Muhammad. Sai abin da zamu yi Allah ka saita mu akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa yadda aka zo wannan shekara baɗi ma a zo lafiya lau, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja. Isa ya dima abu da ake ta wannan hidima shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan uwansa Shehu Abdul Aziz da dukkan sauransu, ko da na zo ban gan shi ba ma. To amma duk Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi, Allah ya ƙara daraja, ya ƙara soyayya. Salatan taftahu lana abwaab rida wa taysir wa taghluqu biha anna abwaab sharr wa ta'sir. Salatan takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta maulana ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Sai sun ce a ɗan jira minti 2.
Sun ce a ɗan jira minti 2 za a ba ku kayan lashe-lashe da kayan shaye-shaye na kyau na halal. A ɗan tsaya za a kawo kayan shaye-shaye na halal kamar yadda suka faɗa. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La ilaha illallah, la ilaha
illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La Marabi yalma'u.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. وهب العين يلمع والبرق يلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لما تابعاني وإيك إذا سبابتا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ورقنا قدم إساءة الحي يا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تذكر أيام سبا ويقل مغان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولن يغب إلا له عهد وتوجه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سقى الله أرضا بالمدينة إنها. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. مهد يا فرقي يرقى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا روح حبيب الله وهو أمينه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا رب هات الفيل ما ربي أجمعون. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا رب على الخلق خلقا وخلقة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا لمن في الخلق يؤتي ويمنع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وعلما وآدابا وأتقى وأخشى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وقد كان خير الخلق فخما مفخما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وذا هيبة والمشي فيه تقلب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وعلى هذا لون أجل العين تنزعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بالعين مها عند الكاملات ترتع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأنجاد عين آدم الشمر واسع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جبين رسول الله والخلق أوسع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أزدت وأقنى وجهه لها مدورا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولياته كسا وصدر موسع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ومن كيبه أعزم به وإمامه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بالخم ورب القاد لها المرفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كان عابد عبد وأبدا ذراعه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. براها براهة والأنوار تلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وسائل أدرار وغير مشذب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عظيم كراديس من الخلق أرفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأشناء سمر تبسم ينجلي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كحبيب ما من أولى كالبرق يلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وهامات أزمى لشعر ترجلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وكبير درب ساكت ويشاء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Alhamdulillah, wanda suka dan samu sun samu, wanda bai samu ba ya haƙuri. Yanzu ne abin da ya ga.